Barka da zuwa Taskar Makaranci. Barkanmu da dawowa. Idan ku baƙi ne a wannan tasha tamu mai albarka, wato Taskar Makaranci, to don Allah ku taimaka ku danna min subscribe, kana ku danna ƙararrawar sauti, ta haka ne za ku samu sababbin littattafai na da zarar na ɗora.
Ni ina son ji. Rauda ta yi murmushi don ta tabbata Atu za ta neme ta dama, sai dai ta ɗan bata waje ne don ita ma ta huta da zagin da wasu cikin ahalinta ke yi mata. Tun suna zuwa makaranta tare, wani lokacin cikin 'yan uwan Atun da suke uba guda zaka ga ana yaɗa mata magana. Ko idan an zo shiga mota sai su baje a ce ita ta shiga boot. Sun sha shigewa boot ɗin ita da Atun. Idan ta ce za ta zo a ƙafa, sai Atu ta ce ita ma a ƙafa za ta je. A dole ta haƙura da duk wata kyara da hattara da gorin arziki, ta toshe kunnayenta, ta rintse idanuwanta don ta riga ta gane ko me za ta yi ba za ta raba zumuncinsu ba, sai kawai suke tafe a haka. A tausashe ta ce, "Na jima a nan ai Atu, tun ranar da aka naɗa shi sarauta muka zo nan. Kafin a naɗa shin kuwa na kwana ɗaya a wajensu. A taƙaice dai su ɗin iyayen marainiya ne, mahaifiyarsa ce ta ɗauke ni. Ya ce ya ji ya gani, shine suke riƙe da ni." Atu da jikinta ya fara wani irin masifar sanyi tana kallon ta ce, "Kamar yaya suka ɗauko ki? Me ya same ki a gidan uncle ɗin?" Ajiyar zuciya ya sauke a sanyaye ta shiga labarta mata abin da ya faru tun daga batan uncle har zuwa sace Abdul da abin da ya wakana bayan haka. A hankali Atu ta saka hijab ɗinta ta rufe fuskarta tana girgiza kanta dan kukan da take tarewa. Da ƙyar ta iya sassautawa tana kallon Rauda da ke faɗan ta daina, wai meye na koke-koken? Atu ta ce, "Shine kika ƙi zuwa inda nake? Shine kika ƙi ɗauke Abdul ku zo wajena? Kin san ko baki zauna a gidana ba kina iya zama a wajen Hajiya ko? Kin san Hajiya na son ki domin Allah. Shine ko tunani kike yi kika yi tafiyar ki? Kin samu ma da wancan ƙanwar honorable ɗin ko?" Rauda ta yi murmushi tana faɗin, "Ke kan ba dai jaje ba. To wai ki yi haƙuri mana, sai da na daina baki haƙurin ku ji min mata." Ita ma 'yar dariya ta yi tana kallon Salima da ta shigo tana murmushi ta ce, "An ce fa ki je ku wuce, tuni sun fita, sauran sun tafi ma." Atu ta miƙe tana faɗin, "Bari in faɗa wa Diya ya bar ni na kwana a nan ɗin ni ma, ko ki zo mu tafi." Daga Salima har Rauda ido suka zaro, da ƙyar suka rarrashe ta bayan ta amshi lambar Salimar tana faɗin za ta dawo ta kawo mata wata wayar kuma su tafi tare idan ta faɗa wa ma. Ita dai Rauda murmushi kawai take yi, suka raka ta har wajen mota sannan suka dawo. Suna shigowa falo Salima ya amsa kiran mahaifiyarta tana kallon Rauda ta ce, "Bari ki ji, wallahi wanke-wanke na jiran ki, dan na kai maki su na tara miki. Idan na fito daga ɗakin mama, ɗaki zan wuce na yi wa Abdul lesson, ni ma na yi karatu ehe." Tana faɗa tana yin ciki da ɗan gudu ne. Hakan ya saka Rauda take murmushi tana girgiza kanta ta nufi kicin ɗin hankali kwance, ta cire ɗan kwalin nan ta rataya ta ɗaure gashinta a tsakiya, sannan ta shiga gyara plate plate ɗin wajen famfo, ta ɗauko sabulu da soso ta shiga wankewa. Zuciyarta fes ta samu, duk wani nauyi ya ragu, sai nishaɗi take ji a can ƙasan zuciyar tata. Ko dan ta haɗu da Atu ne, ko kuwa dan ta samu nutsuwa a fira da Abdallah ne, ita dai ta fi jin daɗin a can ƙasan zuciyarta. Idan ta waiga ta waigo ta ganta tsaye, ita ma ana bata ba tare da an yi mata gori ba, ana ciyar da ita ba tare da an ce ta kawo kasanta ita ma ba, ana yin firar da ita tamkar wata mai cikakken yanci, tana motsawa yadda ta so da tunanin kiran wata mama har cikin ranta bayan tata uwar ta kwanta dama. Bata taɓa tunanin bayan gawarwakin da aka barta da ta hanga daga nesa za ta kuma jin ana yi mata faɗa don ta gyara ba, dan a da ta yarda cewa tun da aka birne iyayenta shikenan an birne mai saka ta kuma mai hana ta. Ashe a duniya akwai waɗanda ke ɗaukan ɗan wani tamkar nasu har su yi masa faɗan rayuwa. Za ta ci gaba da gode wa Allah dan shine ya tsare mata har ta samu wannan ɗaukaka. Tana aikin ta da bege ne a zuciyarta har ta jiyo dan ɗaukar abin goge kofunan na kwalba dan ya rataye su a jikin ƙarfen da ake rataye su, idanuwanta suka sarƙu cikin nasa. Da sauri ta rintse idanuwanta ƙasa-ƙasa ta dafe ƙirjinta da.
Ya buga mata da mugun ƙarfi ta furta, "Uzu billahi minash shaitanir rajim." Ƙofar fridge ɗin da ke hannunta ya mayar a hankali ya rufe, yana riƙe da kwalbar lemon da ya ɗauko ya ƙarasa saman kujerar da ke cikin kicin ɗin mai ɗauke da ɗan tebul, domin irinsu sun kai huɗu a cikin kicin ɗin. Ya zauna yana ajiye kwalbar, sannan ya sake ɗago dubansa ya kuma zuba duban da ya yi mata a ɗazu wanda ya gama raya mata sak yana mata kallon wata fasika. Subhanallah. Idanuwanta ta sauke don ba ta iya irin kallon nan. Da wahala ta iya jurewa, amma kuma ta kasa jure kawar da kan nata da kuma kasa haƙura da abin da ranta ke ayyana mata, har ta sake juyowa ta kalle shi. Zuciyarta na dokawa, tana jin tamkar ta je inda yake zaunen nan ta faɗa masa wallahi abin da ya gani ba abin da yake tunani ba ne a kanta. Amma ta kasa, don haka gaba ɗaya hakan ya cike mata idanuwa da tunani ne har ta ji ta gaza kataɓus idan yana wajen. Idanuwansa ya cire a kanta yana jin ɗacin da yake riƙe masa maƙogwaro. Har yanzu bai faɗa ba, shi yasa ya fito ɗaukan juice ɗin dan baya buƙatar surutu da kowa, sai gashi ya samu 'yar nan a kicin ɗin tana aiki. Shi dai bai san me ya zaunar da shi ba, ya dai zauna ne ya kasa tafiya. Ƙarasawa ta yi ta ɗauki abin buɗe juice ɗin, sannan ta ɗauki kofin da ta wanke jiki a mace ta ƙaraso wajen tebul ɗin ta ajiye kofin hannunta na ɗan so ya ɗan mata rawa, don har sai da ta ɗan jimƙe shi kafin ta kama kwalbar da abin buɗewar nan ta buɗe, sannan ta ɗan ɗago a hankali idanuwan da suka sake shiga cikin nasa. Daburcewa ta yi a sanye ta ce, "Wallahi ba abin da kake tunani ba ne a kaina. Ni ba 'yar iska bace, kuma shi ma haka nan barkwanci ne da tsokana take saka shi mun wasa a haka." Sai kuma ta yi shiru tana haki tamkar an biyo ta da gudu. Kaifaffun idanuwansa kawai ke kanta. "Ci kanki," bai furta mata ba, ya ɗauki juice ɗin ya fice, inda ta ji wani shayinsa da tsoron yanayinsa a ranta wanda bata taɓa ji ba tunda Allah ya halicce ta. Bata firgita akan laifin da san ta aikata, balle wanda bata aikata ba. A birkice ta zauna saman kujerar tana yamutsa gashin kanta, tana jin tausayin kanta. Kai, abin da ta sani ɗaya ne, kar ya faɗa wa ma wata maganar da ma ɗin za ta ji haushinta, don bata san me yake iya fassarar ta ba. Duk da ya san da wahala ya wani kula da abin da ya gani, amma kuma idan da ba shi da wani nauyi a kansa, yanzu yana da shi, dole ire-iren abubuwan nan ya taka musu birki a masarautarsa. Yana komawa ya nemi waje ya zauna yana kama sunansa a cikin zuciyarsa, lokaci guda yana faɗa wa kansa maganganun da suka yi tasiri sosai wajen nesanta shi da Azal. Ya faɗa tun kafin ya gane kansa.
Bayan ya gane kansa kuwa ya faɗa babu azal ɗin da ta wuce ya soyayya, kuma insha Allah shine da kansa zai yi yaƙi da kankin kansa don ganin bata shafe shi ba. Ba zai taɓa yarda da wannan azal ɗin ba. Komai rikicinta kuwa zai jure ne. Don haka ya kafa kai ya shanye juice ɗin, ya ɗauko wayarsa ya fara shiga saƙonnin da aka ajiye masa na ƙarin binciken da yake yi da irin tsarin da tasa salon sarautarsa yake so ta kasance. Wannan suka ɗan ɗauke masa hankali daga abin da yake tunanin ba a kyauta masa ba, har ya dawo ya ringa basarwa tamkar babu wani abin da ke iya dasa shi da ƙas a wannan fannin, dan binciken da Taj ya masa akan matar nan da ma ke fushi da ita ya sake ɗauke masa hankali, wai ya je ya samu an yi mata sata kuma bata san inda ‘yarta ta shiga ba. Hakan yasa tana neman susucewa domin zantuttukan da take yi sai ya ɗauki fansa ko akan wa take nufi bai gane ba shi dai. Amma kuma babban abin da ya fi ganewa shine babu abin da ke girgiza ta irin maganar mijinta da ‘yarta. Da wannan ya rufe bincikensa bayan ya ji jikin Uncle Umar ya warware sosai, likitan na saka ran sakin sa nan da 'yan kwanaki idan ya sake murmurewa ciwukansa suka yi sauƙi sosai. Ashe baki dawo ba, ashe shashasha ce ke, uban me kike yi wa rawar jikin da zai sa kullum kina gindin su? Kin dawo? Kin kawo su ɗakin ki sai wahala kike ɗora wa kanki. Tun ina kau da kai har kin sa na magantu. Ke baki da hankali ne? Salima, bari ki ji Salima. A ruwa aka daɗe ba a wuta ba, kuma duk abin da kike tsinta a wajen su na soke ba ke ba Yusuf bale tarkacen da ke tare da duniyarsa. Mahaifiyar Salima ke yi mata faɗa tunda ta shigo ta duka gabanta. Rai ɓace ta ɗora da faɗin, kina kallo tunda suka zo uwarsu ta kange komai da gidanmu, amma Hajiya ta zo ta shimfiɗa mana dokoki dan an ɗora ɗan so a mulki A yi mu gani in tusa za ta hura wuta. In dai mashayin yake kuma mazinaci, sai ya aikata a cikin gari ta yadda za mu fito mu jefe shi. Ke dai ina hana ki shiga sabgar su. Ina maki hannunka mai sanda, har kin saka na yi maki magana. Ki guji ranar da raina zai ɓaci, wallahi sai kin kasa gane ni, dan ba zan taɓa sassauta miki ba. Kan Salima na ƙasa ne, hawaye na bin fuskar ta. A zuwanta ɗakin mari biyu ta sha kafin wannan tashin hankalin ya biyo baya. Ba mari da ya fi ɗaga mata hankali ba irin furucin bakin mahaifiyarta. Shi me yake yi ne? Me ya zafi ne? Me yasa ake son kai abin da yake danko da danko gaban wuta dan a raba? Jini ɗaya fa aka ce, a jini ɗayan ma uban ne shi. Ba ya kyautata wa kowa da kowa, ba wai iya su da suke ƙannensa ba. A raunana sosai ta ce, "Mama, don Allah ki yi haƙuri." Mahaifiyarta ta ɗauke kanta tana tuna sharar shanyen da kishiyarta ta yi mata ɗazu. Cikin dariya wai ta ce, "Su Salima dai ƙiri-ƙiri an zama boyi. A yi girki, a yi gyaran gida. Ko da yake ta yi abinta, ita da ta san abin da ake bata." Maganar ya mata zafi sosai kuma ta kasa magana, don gaskiya ta faɗa, Salimar ta zama kamar wata boyi-boyin gidan. Komai ita ke da ja da sauran 'yan matan. Ita ma abin nan ya yi mata ciwo, amma ba komai. Ai zai dawo gidan shi hon ɗin. Idan ya dawo a san abin da ake ciki. Ita ta duƙufa ne addu'a take yi, yana dawowa ya amshi mulkin nan a ga ta tsiya. Sun ga ta isa da taƙama daga Hajiyar har Andiyar. Duk honorable ɗin ma nasu ne, amma ba su kaɗai ba, har da su ma da ake yi wa gani-gani. Ki tashi ki je ki yi abin da zai gyara ki. Fitowarki a babban likita shine tsirarki. A kullum ina faɗa miki, mace ce kike, in baki jajirce wa kanki ba, haka zaki yi rayuwa a bayan wasu. Jiki ba ƙarfi, zuciyarta a mace murus da zafafan kalaman da ke fitowa daga bakin wacce ya dace a ce tafi kowa tausasa mata da sanyayawa. Ko da zafi ya kora, ya dace a ce an ji sanyi a ƙarƙashinta. Sai gashi yau ma da ta samu damar fakewa da wani fushin ta ɗan danƙara mata maganganun da bata sani ba sun jima da yin miki a zuciyar ‘yarta, sun matuƙar nisanta ta da yarinyarta, domin da tana kula da ta gane babu wani abu da ke shiga tsakaninta da ‘yar da ta haifa da ya danganci na rayuwarta sai wanda ya zamo dole ta sani. Ta rasa babbar damar da ya dace a ce ita ke riƙe da ita ba kowa ba a hannunta. Fitowa ta yi tana share hawayenta, sai dai ƙirjinta ya riga ya riƙe mata. Da ɗan sauri ta nufi babban falon dan ta san yanzu kam ba kowa a can, tana toshe bakinta. Tana shiga ta ɓarke da kuka da take tarewa. Da sauri ta nufi kujerar za ta haye, ta darji kukanta, ta ga Rauda a duƙunƙune tana nata kukan har da shashsheka. Da sauri suke goge hawaye, Rauda na kallonta, ita ma tana kallonta. Da ƙyar ta ja numfashi ta ce, "Ke kuwa ke da wa kike kuka kuma?" Salima ta ɗan sake zuba mata ido ta ce, "Ke zan tambaya, ke da na bari lafiya ƙalau." Zaunawa Salima ta yi tana sauke ajiyar zuciya, suka shiga fira. Fira ta rayuwa sama-sama, firar kame-kame don su kawar da damuwarsu, har suka cika dare sannan suka wuce ɗaki da fatan samun barci, domin ita damuwa a riƙe ta a rai ta fi haifar da illa da ƙarancin bacci. Washe gari tun duku-duku suka wuce asibitin wajen ba. Sun same shi zaune saman sallaya yana jan carbi. A yau har ya samu yin sallah da kansa a tsaye kuma, sannan ko fuskarsa ka kalla zaka gane cewar sauƙi fa ya samu, sai godiyar Ubangiji. Hakan yasa suka zauna ma sai labari take masa, shi kuwa yana biye mata yana ta faman dariyar nan tashi. Labaran da ba za su wuce na Hajiya, na Yusuf, na Rauda, Salima, Abdul da dai duk wani da ke tare da su. Mana murmushin ganin ba na faɗin shi dai yanzu tare za su juya. Yusuf ya ce ba inda zai tafi sai ya warke sumul, shi kuwa yana faman faɗin ya warke, me yayi saura kuma? Amma Yusuf ya shiru yana girgiza ƙafa ya ce, "Abban Yusuf, gwara ka yi haƙuri. Dan ni ma na fi so a ce komai normal sai mu je gida a baka ka samu lafiya. Kaga zuwa lokacin jikin baban Rauda shi ma ya warware, sai kawai a sha bikinta, dan kaga jiya mun zauna da mai neman auren nata, kuma har ga Allah ba shi da laifi. Abban Yusuf, ka fa san mutanen nan, ina Balaraban nan da ke yawan sakawa ka ce ma Yusuf ya saida masa mota?" Yusuf ya ɗago idanuwansa a hankali ya sauke saman ma, shi dai bai san cewa baki na furucin abin da ba a saka shi ba sai yau, domin yana ji yana gani sai ji yayi ya ce, "Dama maganar har ta yi ƙarfin da za a aura mata shi?" Ma da ke ɗiban abinci a spoon tana yin bakin ma ba da shi, shi kuwa yana wani karɓewa kamar wanda baya iya ci da kansa, ta kalle shi ta ce, "Eh fa, yayi kuma tana son shi.
Ni dama abin da ya dame ni kenan, yanzu abu ɗaya ne nake so dan Allah a maida hankali a kai. A yi bincike, ko ɗan gari ne ba zan bashi ‘yata ba bincike ba, balle baƙo. Ba ya yi murmushi yana riƙe hannunta da ta nufe shi da abincin ya ce, in dai Abdallah Balarabe kike nufi, kar ki damu Hajiya. Dama na san shi dan har tushen sa na ji, amma zan binciko me ya zama yanzu, dan ɗan adam akwai canza hali. Ki ce bana akwai sabga a gabana, zan aurar da ‘ya. ‘Yar dariya ma ta yi tana kallon Yusuf ya fice a ɗakin ta ce ba ƙaramin aiki ba ne ba, domin ko kayan ɗaki ba ma son na gida, na waje muke so. A lokacin da ma ke fira da mijinta, Yusuf ya fito korido ɗin ɗakin da ba ke ciki, ya yi tsaye ya saka hannayensa cikin aljihun rigar da ke jikinsa ta jallabiya, ya yi tsaye yana ɗan hangen mutanen da ɗaiɗaikun da wani dalili ke fitar da su mai ƙarfi daga ɗakunansu, domin tun da ya shigo aka dakatar da kowa aka faɗa masu na ɗan lokaci ne yanzu zai fita. Hakan ya sa polisan da ke tare da motarsa shi da ma suka ɗan bazu suna kai kawo da tarar duk wani wanda zai shigo ko zai fita. Bai san adadin lokacin da ya ɗauka ba sai da ma ta fito tana faɗa masa babansa na kiransa. Ita ta tsaya a waje, shi kuwa ya shiga ne ya ga ashe sun jima suna shan firarsu 'yan soyayya. Yana shiga bayan zuba masa ido yana faɗin, zo nan. Yusuf ya kalli inda ya nuna masa sannan ya ƙarasa ya zauna yana haɗe hannayensa yana kallon ba. Ba ya ce, me yake damunka? Yusuf ya sake zuba masa ido ya ce, ni? Ba ya dafe haɓa yana kallonsa ya ce, honorable ni? Na ce ni, ka ga fa ka rufa min asiri, kana da ki sarki fa. Murmushi ya suɓuce wa Yusuf, shi kuwa bayan yar dariya yana kallonsa a tausashe ce, ka ci gaba da haƙuri, insha Allah na kusa dawowa kusan ka, zan taya ka kokawar nan, bi iznillahi zaka kai ga cin nasarar riƙon ƙasarka. Okay. Yusuf ya lumshe idanuwansa sannan ya sakar mahaifinsa murmushin yana kallonsa ya ce, Allah ya aminta. Baya amsa da amin sannan suka yi salama suka nufi gida. Suna ƙarasawa gidan shi ɗakinsa ya wuce. Ma kuwa har za ta kwanta ita ma hayaniya ta shiga cikin kunna.
Kash masu sauraro, laifin daɗi ƙarewa. Mu yi haƙuri mu kwana da ku a nan, sai dai mu haɗu da ku a kashi na gaba. Idan ku baƙi ne a wannan tasha tamu mai farin jini wato Taskar Makaranci, to ku danna mana subscribe kana ƙararrawar sauti domin samun sababbin littattafanmu da zarar mun ɗora.